Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Bayan wuya kashi na 24. Kulut ta ci gaba da cewa, Liyana, ki faɗa min, duk waɗannan alamomin ba su baki cewa kina son sa ba? Da ba kya son sa duk wannan zai faru? Ko kuma idan ba kya son sa zaki bar shi ya ci gaba da kutsowa cikin rayuwarki? Da ba kya son sa duk wannan ba za ki bari ya faru ba, domin kin san duk yanda zaki yi ki yakice shi daga cikin rayuwarki. Kulut ta ƙara shi maganar cike da nutsuwa da tunaninta. Liyana kuwa jin abin da Kulut ya faɗa ne ya sa ta fara ji kamar da gaske ne ta kamu da soyayyarsa. To wane ne shi? Kulut, kin ga fa ban san ko waye ba, to ta yaya zan yi soyayya da wanda ban sani ba? Duk da haka ai, idan kin fahimci bayaninsa cewa yayi, za ki sani idan lokacin sanin yayi. Ki yi haƙuri ki jinkirta, ki ga iya abin da zai iya. Haka dai Kulut ta dinga bawa Liyana shawarwari da kuma ba ta haske kan wannan lamarin, har ta kai Liyana ta amince 100% ta faɗa soyayyarsa ne, domin duk wanda ya ji bayanin da Kulut ke yi a wannan lokacin ya san gaskiya take faɗa, kuma babu yanda za ta yi. Dole ta aminta ta faɗa soyayyar. Yanzu abin da za a yi, ki rubuta masa saƙon barka da safiya da tattausan lafazi, kin ji? Ni wallahi Kulut tsoro fa nake ji. Kin ga ki aiwatar da abin da zuciya ɗaya kawai. Ki fitar da tsoron komai a ranki. Rubuta. Okay, to shikenan. Zama ta yi da kyau tare da yin guntun tunani kafin ta tsara masa morning text message. Cikin mintuna kalilan aka maida mata reply ɗin saƙon da ta aika kamar yadda ta yi nata cikin tattausan lafazi da kuma godiya mara adadi. Domin duk bayan layi ɗaya na saƙon sai ya gode mata. Kulut kuwa tana ganin haka ta saka shewa da tafi tana faɗin, shikenan yar uwata ta faɗa soyayya, to Allah ya sa kin shiga a sa'a, ta faɗa cikin sigar zolaya. Filo ta ɗauka tare da jefa mata, da gudu Kulut ta fita daga ɗakin tana taya ta dariya. Bayan sati 2 haka lamura suka ci gaba da tafiya. Kulut da Liyana sun haɗa kansu sosai tamkar ba su ba, domin a yanzu kam Kulut ta canja halayenta sosai, ba wanda zai yi tunanin Kulut ɗin yanzu ita ce ta baya a da farko. A ɓangaren Liyana da masoyinta, soyayyarsu ta yi ƙarfi sosai, har mamaki ma take ji yadda aka yi wannan lamari ya faru farar ɗaya. Sosai suke ba wa junansu kulawa da muhimmanci tare da tsaftatacciyar soyayya mai ma'ana. Sai dai fa duk wannan a rubutun saƙonnin kawai ya tsaya, ba wai a fili da fili ba. A can gefe kuma tsakanin Kulut da Idrak sai abin da ya ƙaru a soyayyar da Kulut take yi masa. Sosai Sayyid yake yi wa Kulut san ransa, kuma babu abin da za ta iya yi domin ita ta nema. Shi ma Idrak ɗin ba a bar shi a baya wajen nuna wa Kulut ɗin ita ba kowa ba ce, kuma kowa a gaban kowa za su iya yi mata dukkan abin da suka ga dama. Sosai Sarauta da Amra suke damuwa akan wannan, domin kuwa a shawarwarin da Zuhal ta bata, ta gaya mata ta faɗa wa ƙawayenta ko su ma za su rage faɗan da suke yi da Sayyid. Amma a duk lokacin da Amra ko Rauda suka ga an yi wa Kulut wani abu mara daɗi, to sai sun mayar da martani ga Sayyid ɗin. Hakan kuma zai janyo wata masifar daban. Wai dan ma Sayyid yana ragawa don mutuncin da ke tsakaninsa da Rima, da abin da zai yi musu ba za a iya faɗa ba. Ɓangaren Turab kuwa babu abin da ya ragu, sai dai ma abin da ya ƙaru, domin ya tsananta musu sosai, ga kuma dokoki masu tsauri da ya kafa musu, domin ba su da ikon amfani da wayoyinsu idan yana gidan, ko su yi ta ɓoye ta yanda ba zai gani ba. Yau Juma'a 24 ga wata, kuma hakan ya yi daidai da saura sati ɗaya kacal a yi bikin auren Zuhal Khalil Gera da angon Fahad Gaiz Wasif, wanda kuma familin su Mom suka hallara na nesa da na kusa domin gudanar da taron da suke yi a duk lokacin da za a yi wa wani ko wata daga familin aure. Dama haka al'adar wannan family take. Sosai mutane suke taruwa, ni abin har mamaki yake bani. Mutanen nan da suke zuwa sun ninninka waɗanda suka zo walimar ya Turab sau uku, domin a wannan karan har mahaifiyarsu Fafu da 'ya'yanta mata da suke zaune a garin Borno sai da suka zo. Haka ma 'yan uwan mom da dama duka sun zo wannan taro. Kulut kuwa sai nan nan take yi da 'yan uwanta, musamman ma sa'annanta da waɗanda suka ɗan girme mata a shekaru kamar dai ni. 'Yan uwanta da sauran iyayenta sun yi farin cikin sauyawarta, domin a can baya ba sa zuwa gidan nan idan ba irin haka ta taso ba. Shi yasa ko walimar da aka yi wa ya Turab ba su yi irin wannan yawan ba, saboda kowa yana gudun wulakanci ne daga wajen Kulut. Zaune muke a falo inda dangin su mom suke ta nishaɗin su, sai ɗaukar hotuna suke yi. Ni kuma ina zaune a gefe kusa da su Kulut, sai hira suke yi cikin nishaɗi. Ita da ƴan uwanta su kusan huɗu, ita ce cikon ta biyar, sai ni da nake zaune kusa da su. Daga can gefe kuma wasu mutane ne zaune daban, amma duk a cikin su ɗaya ce ta fara tsufa sosai, irin tsufan nan, amma da yake masu kuɗi ne sai tsufan bai wani bayyana yanda za a fahimci komai da komai ba. Wasu mutane ne kusan su su uku su ma suna kewaye da ita, sai hira suke yi. An kawo mata fruit a gabanta, sai ɗauka take ɗaya bayan ɗaya tana gutsurawa a hankali. Bayan ta jingine da wani ƙatoton sofa pillow mai taushin gaske. Ni kuma sai kallon su nake ina mamakin wace mata ce wannan, domin har mom na ga sai bata kulawa take yi sosai. Daga can na ji muryar matar tana cewa, ke baiwar Allah, ba kya Magana ne? Kin yi shiru sai kallon mutane kawai kike yi. Matar ta faɗa, muryar ta cike da dattako. Murmushi na yi kaɗan wanda na san ba za ta gani ba. Na yi ne kawai saboda hakan ɗabi'a ta ce. Sai na sunkuyar da kaina ƙasa, ban ce mata komai ba. "Zo nan," na ƙara jin muryarta tana yi min alama da hannu da na zo wurinta. Da sauri na miƙe na je gabanta tare da durƙusawa har ƙasa na ce, "Barka da yamma, an zo lafiya?" "A lafiya ƙalau, ya mai gidan naki?" Ƙara ƙasa da kaina na yi, daga can kuma na ji muryar Kulut cikin muryarta tana dariya ta ce, "Hajiya babba, wannan fa bata yi aure ba, sa'ar su Minal ce." "Au, ba matar aure ba ce? Ni kam da na ganta da niqab ai na yi tunanin matar aure ce." "To Hajiya, ki daina tunanin haka domin ita ba matar aure ba ce." "To ke kuwa shine kika yi shiru cikin sa'anninki ma ba kya magana? Ki je can ki shiga cikin su ki yi hira mana." "Ke dai Hajiya rabu da ita, ba ta son zama a familin mu ne. Tun ɗazu Anisa da Badar ke yi mata magana ta zo a yi hira da ita amma ta ƙi. Har Minal ma ta yi magana amma ta ƙi. Kulut, na ji baki saka ni a sahun mutanen da suka ce ta zo mu yi hira ba. Kar ta riƙe ni a rai ta ce ni kaɗai ce bana so ta zauna a cikin familin mu." Wata kyakkyawar matashiyar yarinya ta faɗa daga cikin 'yan matan da ke zaune tare da Kulut su su biyar. "Hajiya, har Aira ma ta faɗa, ta ce Liyana ta zo mu yi hira." Kulut ta faɗa tana 'yar dariyar da ta bayyanar da fararen haƙoranta tare da kallon budurwar da ta yi maganar. Liyana kuwa jin yadda 'yan matan suka yi ta magana akan ta zo cikin su yasa ta miƙe ta koma wurin nasu. "Yauwa, ko kefa yanzu ai zaki fi sakewa ko? Ke dai bari Badar, ki bar ta kawai, wallahi surutu ne da ita, amma kin ganin ta yi shiru kamar ba ita ba. Ai irin wannan kana ganin su ka san ba su da yawan magana," cewar wata budurwa da ke dama da Liyana. Haka suka ci gaba da hirarrakin su har aka kira sallar la'asar. "Ku tashi mu je mu yi sallah ko?" "Oh, su Minal an musulunta, wai yanzu an fara sallah. Oke, da can ba musulma ba ce?" "Ah, wace ni ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba," cewar Kulut cikin tsokana. Mikewa suka yi dukkanin su. Liyana ta kalli Kulut ta ce, "Kulut, wace ce matar nan da ta tashi yanzu?" Ta faɗa tana nuna dattijuwar matar da ta kira ta ɗazu. "Ah, baki san Hajiya ba ne? Hala ke ba a familin nan kike ba?" Anisa ta yi tambayar cike da mamaki. Liyana za ta yi magana carab Kulut ta karɓe da faɗin, "'Yar ƙawar mom ce, amma mahaifiyarta ta rasu." "Allah sarki." Duka 'yan matan suka haɗa baki wajen faɗin haka, fuskar su na bayyanar da tsantsar tausayi. "Menene sunanki?" "Ni sunana Minal, Liyana sunana." "To, sannu Liyana, Allah ya mata rahama kin ji, Allah ya sa ta huta." "Amin, na gode sosai." "Kar ki damu, ai an zama ɗaya. Tambayar da kika yi, waccan matar da kika gani kakar mu ce, ita ce mahaifiyar Papu da daɗin Kaduna, kuma duk nan jikokinta ne banda waccan," ta faɗa tana nuna Aira. "Oke, to ita menene sunanta? Wa kenan?" Minal ta faɗa ta sigar tambaya. "Wannan, oke, wannan sunanta Aira, kuma mahaifiyarta ce jikar Hajiya ba ita ba. Duk nan da kika gan mu ƙannan mahaifiyarta ne." "Oke, Allah sarki, to Allah ya ƙara haɗa kanku." "Amin," suka haɗa baki wajen faɗin haka, yayin da Aira ke faman hararen Minal. "Wallahi Aira baki da kunya. Kin ga ni fa ba ke ce sa'ar yina ba, yaya Safiya ce sa'ata. Wallahi shine matsalar ƙaramin yaro ya haife ka. Ni kun ga tafiyata idan ba ku tashi ba. Sista, ke kam zo mu je ki bar waɗannan, dama ba damuwa suka yi da sallah ba." Aira ta faɗa tana jan hannun Liyana. "Kan bala'i mu za ki gaya wa haka? Bin na gaba dai bin Allah," Kulut ta faɗa tana bin Aira da gudu. Sauran ma suka rufa mata baya kamar ba 'yan mata ba. Ko bayan shigar su ɗakin sai da suka taɓa hira kafin wasunsu suka je suka yi alwala. Anisa da Aira ɗakin Liyana suka bi ta, inda Minal da Badar kuma suka je ɗakin Kulut. Bayan sun kammala sallar ne suka haɗu gaba ɗaya ɗakin Liyana. Sosai suka ji daɗin haɗuwarsu, inda wata mata ta zagayo ɗakin ta ce kowa ya shirya, ƙarfe 3 daidai za a fara mitin ɗin. Babu jimawa da fitarta sai suka jiyo murya ta waje kamar muryar Maya ce tana kiran sunan Minal. Isowarta kenan sai ta ga maman su Minal ɗin, ta tambaye ta ina Minal ɗin take, sai aka gaya mata ai suna part ɗin nan. Ita kuwa ba ta da haƙurin wulaƙanci, shi yasa ta tsaya bata ƙarasa ciki ba, domin ba ta so su tada masifar da suka saba yi ita da Kulut. Idan sau 10 za su haɗu sai sun yi faɗa sau 10, Maya kenan. Amma idan Fanna ce babu ruwanta da dukkan abin da Kulut ke yi, domin ba saboda ita ke zuwa gidan ba. Ita ma Rukshana ba ta da haƙuri ko kaɗan a wannan ɓangaren, duk Fanna ta fi su sanyin hali. "Minal, ke nake kira fa, don rainin wayo kuma kin yi banza kamar ba kya jina," Maya ta faɗa ciki da masifa. Tana shirin juyawa sai ta ga Kulut tafi tana tunkaro ta. Gyara tsayuwarta ta yi da kyau tana jira ta ga da me ta zo, domin ta ƙudurta a ranta ko momi za ta dake ta a gaban mutane, in dai Kulut ta yi mata maganar banza ko raini sai ta wanke mata fuska da mari.
Marika. Fuska ɗauke da murmushi Kulut ta ƙaraso wurin tana faɗin, "Twins, saukar yaushe?" Duk da ganin yanayin da Kulut ɗin ke ciki bai saka Maya ta murmusa ba, ƙara tamke fuska ta yi ta ce, "Kulut, Minal nake nema, ko sunanki kika ji na ambata?" "A'a, baki ambaci sunana ba, amma nake ga da ni da Minal ɗin ai duk ɗaya ne a wurinki ko? Kowa daban a cikin ku kuma kowa da halinsa." Maya ta faɗa tana juyawa za ta tafi. Hannunta Kulut ta riƙo tare da faɗin, "Ya kamata ki ajiye dukkan abin da kike ji a ranki Maya, ki daina ƙullata ta a ranki domin hakan ba shi da wani amfani. Na san kin yi mamaki ƙwarai da gaske da kika zo kika same ni tare da 'yan uwana ko Badar, Anisa, Aira da kuma Minal, sai kuma baƙuwar gidan nan namu wato Liyana, wacce yanzu ta wuce baƙuwa ma sai dai a kira ta da 'yar gida. Duk muna tare sai nishaɗi muke yi. Na san na yi miki kuskure a can baya, ba ma ke kaɗai ba da ma sauran mutane da dama, amma don Allah ki yi haƙuri ki yafe min, na gane kuskure na. Domin waɗannan ɗabi'un nawa da halaye marasa kyau su suke neman jefa ni tsaka mai wuya. Don Allah ki yafe min, na tuba, kin ji 'yar uwata?" Sosai jikin Maya yayi sanyi, nan da nan ta rungume Kulut ta ce, "Na yafe miki 'yar uwata, ni ma don Allah ki yafe min. A can baya ƙuruciya ce ke damun mu, amma a yanzu mun san ciwon kanmu, babu abin da zai ƙara shiga tsakaninmu insha Allah. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu. Amin amin." Kulut ta faɗa ƙwalla na kwance a idanunta. "Mu je ciki," ta sake faɗa hannunta na riƙe da na Maya. Hajiya Maina Wasif wato Hajiya Maina, yanda mafiya yawan 'ya'yanta da jikokinta ke yawan kiranta da hakan ko kuma su kira ta da Hajiya Babba. Mahaifiyar Fafu da Daɗin Kaduna wato mahaifin Twins da Fahad. Su kaɗai ne 'ya'ya maza da Allah ya bata. Katab Wasif shine babban ɗanta wato mahaifin Turab da kuma Kulut. Inda Gais Wasif ya zamo ɗa na biyu a gare ta kuma shine yake biye wa Kattab a shekaru. Daga kansu Allah bai ƙara bata 'ya'ya maza ba, sai 'ya'yanta mata su uku. Sakna Wasif ita ce mai biye wa mahaifinsu Fanna. Tana da 'ya'ya guda huɗu, ɗaya mace uku maza. Macen ita ce Safiya wato mahaifiyar Aira. Sai kuma Fauzan, Sha'aran da kuma Fidir shine auta. Sai kuma Rafi'at Wasif, ƙanwace wurin Sakna Wasif, ita ce shekarunsu suke kusa da juna domin a haihuwa daga Sakna sai ita, tana da 'ya'ya guda biyu mata, Badar da Anisa, su ne sa'annin Kulud. Sai kuma 'yar autar Hajiya Maina wato Ubaida, ita ce ƙanwarsu gaba ɗaya, 'ya ɗaya gare ta mace, sai namiji ɗaya. Macen sunanta Amina, suna kiranta Minal. Kuma ita ce babba sa'ar Liyana, sun girme wasu Kulut shekaru 2 zuwa 3, sai kuma ƙaninta Wasif wanda aka mayar da sunan mahaifinsu kuma kakansu Alhaji Wasif, sai ake kiransa da suna Little. Mahaifinsu Alhaji Wasif Kabil ɗan asalin jihar Borno ne, kuma a can yake zaune da iyalansa, aiki ne ya mayar da Kattab Abuja. Daga nan kuma ya sama wa ƙaninsa Gahis aiki a kamfanin da yake aiki da takardunsa na karatu. Cikin nasara kuwa ya samu aikin domin takardunsa na da kyau sosai. A ƙa'idar kamfanin duk shekara ana tsintar mutane daga cikin ma'aikatan kamfanin su je su wakilci kamfanin a ƙasashe da dama domin tattaunawa da su game da yadda tsarin kamfanin ke tafiya. Hakan ce ta kasance a shekarar da aka zaɓi mutanen da za su je har da Gahis Wasif, kuma a Indiya za a yi taron. Ba a wuce sati ɗaya da maganar ba ya koma gida Borno ya sanarwa da iyayensa, amma a zahirin gaskiya ya ji tsoron yadda ya samu mahaifinsu Wasif Kabil a cikin matsananciyar jinyar da ta kama shi a kwanaki 2 kaɗai, duk ya sauya kamanni. Sosai hankalinsa ya tashi gaba ɗaya, gwiwoyinsa sun yi sanyi da ganin halin da mahaifin nasa ke ciki har ya fasa tafiyar. Da ƙyar aka samu aka rarrashe shi da magana mai daɗi. Aka shaida masa Kattab zai ɗauki hoto ya zo ya yi jinyar mahaifin nasu. Ta haka ne ya yarda ya yi tafiyar. Kattab babban ɗan kasuwa ne har a ƙasashen waje, gashi kuma cikakken alƙali. Bayan tafiyar Gahis kullum sai ya kira gida yana tambayar jikin mahaifinsa, ana gaya masa ya ji sauƙi. Ba rana da Ubangiji za ta fito ta faɗi ba tare da ya kira ya ji halin da mahaifinsa yake ciki ba. Da kalaman da yake samu ne suka saka ya kwantar da hankalinsa ya fara aikin da ya kawo shi Indiya. A kuma wajen aikin ne ya haɗu da Nisa wato mahaifiyar twins, 'yar asalin ƙabilar Urdu. Sai dai su musulmai ne ba sa bautar gumaka. Daga nan kuma ya kira gida ya sanar musu da cewa ya samu matar aure. Sosai suka yi masa farin ciki da fatan alkhairi. Babu jimawa ya aure ta lokacin da suka kammala aikin da ya kawo shi Indiya. Kwanaki 3 tsakani suka dawo gida Najeriya. Sosai ya yi wa iyayensa da ƙannansa da 'ya'yansa tsaraba. Bayan haka kuma ga tsarabar mata ba Indiya da ya kawo musu. 'Yan uwansa sun yi murna sosai kuma sun karɓi Nisa hannu biyu. Sai dai wani tashin hankali da Gais ya tarar a gida shine tun bayan tafiyarsa da kwana ɗaya mahaifinsu Wasif ya rasu, kuma an zaɓa ɓoye masa ne saboda aikin da yake yi sun san idan suka gaya masa ba zai zauna ba, balle ya yi aikin da ya kai shi. Ranar Gahis ya yi kuka sosai kamar wani mace, rarrashi kuwa babu kalar wanda ba a yi masa ba.
Sai da ya ci kukansa ya ƙoshi sannan ya yi shiru. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu, sosai suke kulawa da mahaifiyarsu duk da suna nesa da ita, amma hakan bai saka ta saka tunani a ranta ba, domin iya gwargwado suna kulawa da ita. Ba da jimawa ba Gaiz ya koma Kaduna da iyalansa domin ya ci gaba da kula da harkokin kamfaninsa na Kaduna. Shi kuma Papu a lokacin yana zaune a Abuja. Sai daga baya ne Kulut ta ƙeƙashe akan ita fagarin Suleja take so su koma da zama. Tun ana ɗaukar maganarta a matsayin wasa saboda a wannan lokacin ƙaramar yarinya ce sosai, har suka ga abin nata ya wuce gaban tunaninsu. Domin haɗa kayanta ta yi wuni ɗaya za ta bar gidan idan ba su koma garin da take so su zauna ba. An yi rarrashi har aka gaji. Papu kuma baya ƙaunar ganin abin da zai taɓa Kulut domin sosai yake santa yake kuma jin tausayinta sakamakon lalurar take fama da ita. Tana da ciwon zuciya wanda da shi aka haife ta. Ciwon zuciyar nata mai tsanani ne, idan ya tashi sai an fita da ita waje domin baya barinta a Najeriya saboda tana zubar da jini sosai ta hanci, ta baki, har ma da kunne. Tana cika shekaru 9 ne alamomin ciwon asma suka bayyana a gare ta domin sosai numfashi yake yi mata wahala a duk lokacin da ciwon ya tashi, kuma ciwukan nan guda biyu za su iya tashi a lokaci ɗaya. Da wannan dalilin ne ya sa Papu ya sangarta ta sosai, baya taɓa bari a yi mata wani abu da zai ɓata mata rai ko kuma ta nuna tana son abu bata samu ba a kasa yi mata. Duk baya bari hakan ta faru domin gujewa tasowar wani abu. Wannan dai shine takaitaccen bayani akan su Hajiya Maina da 'ya'yanta da jikokinta. A ɓangaren Siliyana kuwa zaune suke gaba ɗayansu a ɗaki ɗaya a ɗaya ɓangaren na su Kulut wanda ba sosai aka cika zama a cikinsa ba sai idan an yi baƙi irin haka. A kan ɓangaren shine ɗakin da ya fi kowanne girma da faɗi domin gado huɗu ne a cikinsa. Zaune suke gaba ɗayansu a ƙasan center carpet, kowa ya samu abokin da yake hira da shi kuma suna yi a tsakaninsu gaba ɗaya. Aira ce ta ɗaga murya ta ce, "Maya, wai ina Fanna da Ruksha? Wallahi kamar kin san abin da zan tambaya kenan wata sabgar ta ɗauke min hankali." To Badariya uwar ƙarya, sai yanzu da na tambaya ne kuma sabgar ta dawo miki a hankalinki ko? Wallahi Aira baki da mutunci. Muna nan dai a matsayin mu, ba a canja wa tuwo suna. Mu ne dai ƙannen iyayenki. Tsaki ta ce, "Ƙannen su kika ce ai ba ƙanne na ba ko? To iyayen masifa, kun tambaye ni Tuweni da Ruksha amma kuna nan kuna zabga ruwan bala'i. Ku ba kwa zaman lafiya ne?" To Malama Maya, mun zauna lafiya. Me ya hana Fanna zuwa? Ke dai bari, ban ji daɗi ba ai rashin zuwan su. Ni ban ma san Allah ya shirye Kulut ba, dan na ce wa Momi wallahi idan na zo ban tarar da ku ba, ba zan tsaya ba domin na san ba za mu wanye kalau da wannan yarinyar ba. Ashe Allah ya shirye ta. Ai ke dai bari, wallahi da can baya ina cikin duhu, ashe mutane rahama ne, barin ma dan uwanka. Ni dai ku ƙara yafe min. Ke kuma ana tambayar ke sai surutan banza kike wa mutane. To na daina surutan. Kin san ba school ɗaya muka yi applying da su ba. Su suna zuwa har yanzu ba su kammala exams ba. Mu kuma mun yi tun wancan satin shine ya hana su zuwa. Okay, to Allah ya ba su sa'a. Amin amin. Ko dai ƴan uwana muna godiya sosai. Ke ƙarfe 3 fa Anti Bilkisu ta ce za a fara meeting. Kun ga saura mintuna 7 3 ta yi fa. Miƙewa wasansu suka yi da sauri suna fara shiryawa domin family meeting ɗin nasu na da dokoki masu tsauri sosai. Kuma a dokar meeting ɗin nasu abu ne da kowa ya sani, idan baka cikin familin ba za a yi zaman da kai ba. Idan ma kayo rakiya ne sai dai ka jira wanda ka rako ɗin kafin a kammala taron. Hakan ce ta faru ga Liyana domin ita ma ta san dokar tun kafin yau. Liyana, ki tashi mu je, aike ma kin zama familin mu yanzu. Ku je kawai su school sai kun dawo. Kin gani bacci ma nake ji. Idan kuka dawo ku tada ni. Liyana ta faɗa tana hayewa kan ɗaya daga cikin gadajen da ke ɗakin. Babu yanda ba su yi da ita ba akan ta tashi ta bi su amma ta ƙi. Har Minal ma da tun da suka shigo ɗakin suke ta surutu da ita. Ta yi ta yi amma Fafar ta ce ba za ta je ba. Suna cikin haka ne kuma suka ji ƙarar wayar Liyana daga can gefe inda ta tashi. Da sauri Kulut ta miƙa hannunta ta ɗauki wayar tare da dubawa. "Oga ya turo saƙo," ta faɗa cikin sigar zolaya. ‘Yar harara Liyana ta jefa mata da idanuwanta masu matuƙar tsoratar da Kulut. Ta ce, "Ke rufa min asiri, karɓi wayarki, ki daina harara ta kar idanun nan su cinye ni. Kunga ku zo mu tafi, wannan ba zuwa za ta yi ba. Kunga ma masoyinta ya zo su yi hira. Yana ina?" Anisa ta faɗa a ɗan tsorace. Gaskiya Anisa ke dol ce, ana maganar ya tura mata saƙo kina wani maganar yana ina. Wawan duka Anisa ta sakar wa Aira a bayanta, shegiya mara kunya. Ba dan Anti Safiya yayar mu bace da na ce ita ce dol, mara kunya kawai. Da sauri Aira ta ɗaga hannu za ta rama dukan da Anisa ta yi mata. Ita kuma Anisar ta fita da gudu. Aira ta bi ta a baya tana kukan shagwabar sai ta rama dukanta. Liyana, mu dai mun tafi, Sai mun dawo. Kar ki yi bacci kin ji, idan na dawo sai mu ci gaba da hira. To Minal, sai kun dawo, Allah ya tsare. Okay, be safe, muna gaida mijinmu. Cikin jin kunya ta rufe fuskarta da filo tana dariya a hankali, su kuma suka juya suka fita. Suna fita kuwa ta ci gaba da hirarta da masoyinta. Ta sake sosai da shi, kuma har ga Allah tana son sa da ƙaunarsa domin Allah. Ita ma tana ji a ranta ko shi wane ne tana son sa kwatankwacin yadda yake son ta. Wataƙila ma ƙaunar da take yi masa tafi wacce yake yi mata. Sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.